والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke wa matansu zihari, wato mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa yana nufin haramta matarsa a kansa, summa ya'uduna lima qalu, sannan sai su dawo daga rakiyar abin da suka faɗa. Ma'ana yayi zihari, yanzu kuma yana so ya fasa. Da ya haramta matarsa a kansa, yanzu ya zo yana so ya kusance ta. To menene hukuncin sa? Fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa, zai yantar da baiwa mummuna min qabli an yatamassa, tun kafin saduwar su da juna shi da matarsa, tun kafin su kusanci juna. Zalikum tu'azuna bi, wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, ko mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Faman lam yajid, wanda ko bai samu baiwa mummuna ba fa, wanda bai samu baiwa da zai yantar ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, to wannan sai a tilasta shi yin azumin wata biyu a jere, min qabli an yatamassa, tun kafin su kusanci juna. Faman lam yastati, wanda bai sami ikon wannan ba fa, fa it'amu 60 miskina, to sai ciyar da miskini 60, wato miskinai 60, ɗaya ɗaya har guda 60. Zalika litu'minu billahi wa rasuli, an faɗi haka din ne dan ku daɗa yin imani da Allah, ku daɗa yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana da can kuna da asalin imani, yanzu kuma in kun aikata wani abu cikin abin da aka ce zittum iman ko izzattum imanan ala imanikum liyazdadu imanan kenan ma imani, shine litu'minu billahi, ba wai dan ba ku da imani ba, a dan ku ƙara imani kenan. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhallazina amanu aminu, kaga nadahum bismil iman thumma amarahum bil iman maratan ukhra. Wa tilka hududullah, kuma waɗancan dokokin Allah ne. Walil kafirina azabun alim, kafirai kam suna da azaba wadda take mai radadi. Akwai wani hadisin daban wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, makamancin wancan na Ibn Majah wanda muka faɗa da su, amma shi a madadin ya ce Khawla binti Sa'alaba kamar yadda Aisha ta nassanta a nan gurin, sai aka ce Khuwaila bintu Sa'alaba bit tasgir, duk dai suna ɗaya ne, ya ce Khawla bit takbir, Khuwaila bit tasgir kenan. Ta zo ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, lalle mijina Aus ibn Samit, Ubangiji subhanahu wa ta'ala nike son ya yanke hukunci tsakanina da shi, ga abin da ya mun, ga abin da ya mun, kuntu indahu, na kasance wurinsa, wa kana shaykan kabiran, ya kasance dattijo ne ya manyanta, qad sa'a khuluquhu wa dajara, har wato halayensa duk sun canja. Ka sai idan mutum ya tsufa sai halayensa su canja, da yana da haƙuri sai zanto baya da haƙuri, da baya faɗa sai rinka faɗa saboda tsufa. Wa dajara, ya rikice, abu kaɗan faɗa. Qalat, tace fa dakala alayya yawman, wata rana ya dawo gida, faraja'atuhu bi shay'in, sai dai musu da shi kan wani abu, fa ghadiba, sai yayi fushi, fa qala, sai ya ce anti alayya ka zahari ummi, ke kam kamar mahaifiyata kike, ma'ana yana nufin yayi mata zihari. Qalat, sai tace thumma kharaja fa jalasa fi nadi qaumihi, sai ya fita wajen hira, wajen inda ake taruwa da yan kabilarsa ko yan unguwarsu a taru a yi hira, sa'atan har tsawon sa'a. Thumma dakhala alayya, sai ya shigo min karo na biyu, fa idza huwa yuriduni ala nafsi, sai gashi kuma yanzu ya zo yana son ya sadu da ni bayan ga abin da ya faɗa da zu. Qalat, sai na ce kalla wallazi nafsu Khuwailata bi yadihi, tace ina rantsuwa da wanda ran Khuwaila ke hannunsa, la takhlusu ilayya, babu yanda za a yi ka samu daman taba ni, wa qad qulta ma qulta, gashi ko ka faɗa abin da ka faɗa ɗazu, hatta yahkuma Allahu wa rasuluhu fina bi hukmihi, Har sai Allah da manzonsa sun yi mana hukunci da kai. Wato kaga mace za ta tsaya sosai in mijinta ya ce sai an saba ma Allah, ba za ta yi ta yi masa biyayya ba, dan la ta'ata li makhluqin fi ma sayyitul khaliq. Qalat tace fa wasabani, sai ya kawo mun farmaki, wamtana'atu minhu, ni ko na kare kaina daga gare shi. Fa ghalabtuhu bima taghlibu bihi almar'atu ash-shaykh ad-da'ifa, tace sai na ci nasara akan sa da irin abin da mace ke cin nasara akan tsohon namiji. Wannan sai da a tambaye mata me suke cin nasara da shi akan tsohon namiji. Mata su suka sani, Allahu alam, su suka sani. Tace sai na ci nasara akan sa ta hanyar da mace ke cin nasara akan tsohon namiji in ya ce zai mata kaza kaza ba ta yadda ba, to sai na ci nasara da irin wannan hanyar. Fa alqaituhu anni, tace na ture shi gefe guda. Qalat tace summa kharajtu ila ba'd jarati, sai na fita wajen makwabtana, fasta'artu minha thiyabaha, na aro tufafi. Kaga wato babu tufafi a jikinta kenan. Ka duba dan Allah yadda take ƙarfin imani, ba za ta yadda a saba Allah ba, har sai ta tambaya Allah ya yadda ko bai yadda ba. Har ta je makwabta ta aro tufafi. Hatta ji'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na sa tufafin na zo wajen manzon Allah, fa zakartu lahu ma lakaitu minhu, na faɗa masa abin da na ci karo da shi wajen mijina, fa ja'altu ashku ilaihi sallallahu alaihi wa sallama ma alqa min su'i khuluqihi, na ci gaba da faɗawa manzon Allah irin abin da nake fuskanta na mugun halin mijina, yana yi mun kaza, yana yi mun kaza, yana yawan faɗa, yawan cece ku ce. Qalat tace fa ja'ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, manzon Allah ku kawai sai yana cewa ya khuwailatu Ibnu ammiki ko ibna ammiki alal igra kenan, ya khuwailatu ibna ammiki. Kaga ya khuwailatu haka za mu ce ya khuwailatu kenan, eh haka ne, wato munada mufrad kenan, kaga mabniin ala dhamm kenan. Ibna ammiki ma'ana ilzami ibna ammiki alal igra kenan, ko ba haka ba? Lalle ki lizinci dan dan uwanki, ma'ana kaga akwai dangantaka kenan, kamar dan wa da dan kane yake tsakanin su kenan. Shaykhun kabirun, dattijo ne, fattaqillaha fihi, ki ji tsoron Allah game da shi. Ko Ibnu ammiki shaykhun kabirun fattaqillaha fihi. Qalat tace fa wallahi ma barihtu, ban bar inda nake ba hatta nazala fi alquran, har sai da qur'ani ya sauka game da ni. Fataghashsha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma kana yataghashahu, sai irin abin da yake lulluɓe annabi ya lulluɓe shi idan wahayi ya zo masa, shine ya fita daga cikin hali da aka saba ganin shi da shi a ciki, gumi ya rinka ketowa a jikinsa, a ga gaba ɗaya ya manta waye ke tare da shi. Summa surriya anhu, sannan sai aka yaye masa wannan abin, wahayi ya gama sauka. Fa qala li, sai ce ya khuwailatu, ya ke khuwaila, qad anzala Allahu fiki wa fi sahibiki, Allah ya saukar da Qur'ani game da ke da mijinki. Summa qara alayya, sannan ya karanta min qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, har zuwa ƙarshen ayoyi, ila qawlihi walil kafirina azabun alim, ya zuwa ƙarshen walil kafirina azabun alim. Fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da ni murihi falyu'tik raqaba, ki je ki ce da shi ya yantar da baiwa. Qalat tace fa qultu wallahi ya rasulullahi ma indahu ma yu'tiku, tace wallahi baya da abin da zai yantar da baiwa. Qala, manzon Allah ce falyasum shahrayn mutatabi'aini, ki je ki ce yayi azumin wata biyu a jere. Qalat, ita ko sai tace wallahi ya rasulullahi innahu shaykhun kabirun ma bihi min siyam, dattijo ne ba ma zai iya yin azumi ba, ya manyanta. Qala, sai manzon Allah ya ce falyut'im 60 miskinan wusqan min tamrin ko wasqan min tamrin, ki je ki ce ya ciyar da miskinai 60 wusuki guda na dabino, wusuki guda kuma shine sa'i 60, kowanne zai bayar da sa'i guda ɗaya kenan. Qala, sai tace qultu wallahi ya rasulullahi ma zaka indahu, sai wallahi bai da dabinon da zai ciyar. Qalat tace fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa inna sanu'inuhu bi araqin min tamr, manzo Allah ce ba komai, za mu taimaka masa da sanho ɗaya na dabino. Qalat, matar tace wa ana ya rasulullahi sa'u'inuhu bi araqin akhar, ni kuma zan taimaka masa da ɗayan. Wato manzo Allah ya kawo sa'i 30, ita kuma ta kawo 30, a ba mijinta ya kafara. Qala, mai rawaito hadisi, a manzon Allah ya ce da ita qad asabti wa ahsanti, kin dace da daidai kuma kin yi ihsani. Fa zahabi fa tasaddaqi anhu, je ki bayar da sadakar koda bai sani ba, gana wanki hada da naki ki bayar da sadakar koda bai sani ba, kafara ta tabbata. Thumma stausi bi ibn ammiki khaira, sannan dan uwanki ɗin nan ki rinka masa wasiya ta alkhairi, ke ki kyautata masa shi ma da kyautata miki. Qalat tace fa fa'altu, sai naje na aikata abin da manzon Allah ya ce.
Shikenan, riga an samu kafara. To kun ji, wannan shine tarihin saukar wannan aya, wato sanadiyar saukar Khawla bint Sa'laba. Hadisin Musnad na Imam Ahmad yana da tsawo sama da hadisin wato Ibn Majah, dukkanin su ingantattu ne kuma. Ina fata an fahimta. To dangane da abin da ya shafi baiwa da za a yantar, waɗansu malamai sun ce ko da kafira ce za a yantar, tunda Allah ce fatahriru raqaba, bai ce mu'mina ba. Waɗansu suka ce dole sai ta zanto mu'mina, dan an ambace ta a babin kafarar kisan kai na kure a can cikin suratul Baqara, fatahriru raqabatin mu'mina, to nan ma a ilhaƙin kalmar mu'mina. Haka waɗansu malamai suka ce. Sannan ba shi halatta a cikin suratul Nisa kai, ba suratul Baqara ba, jazakumullahu khairan. Sannan ba shi halatta mutum ya kusanci matarsa bayan yayi zihari din har sai yayi kafara. Inda zai kusance ta kafin yayi kafara, to abin nan da yayi haramun kenan, yana da zunubi a wurin Allah. Gashi ko matarsa ce, kuma hakan bai ɗauke masa kafara ba, dole dai daga baya sai yayi kafara ta ɗaya daga cikin wannan. Kuma kafaran zai yi ta ne a wannan jerin da ayoyi suka faɗa. Farko yantar da baiwa, in ya kasa sannan azumin wata 2 a jere, in ya kasa sannan kuma wato ciyar da miskini. Duk mutumin da yake da ikon da zai iya yin yantar da baiwa sai bai yi ba, yayi azumi, to ba za a karɓa ba. Duk wanda yake da ikon yin azumi sai ya ƙi da ganganci ya zo ya ciyar da miskini, shi ma ba za a karɓa ba. Dole ne ala tartib, ba an baka khayar ba ne ka zaɓi in ka ga dama wancan, in ka ga dama wancan, in ka ga dama wancan. A'a, fa man lam yajid fa kaza, fa man lam yastati fa kaza. Kaga dole akwai shart, akwai kuma jawabu shart. Dole mutum sai ya kasa wannan sannan ya wannan. Ina fata an fahimta. Allah ya ce wa tilka hududullah, waɗancan dokoki ne na Allah, wa lil kafirin azabun alim, kafirai kan suna da azaba mai radadi. Sai.